Shi diwanin Salwatu Shujun. Ita salwatu kalma ce ta Larabci wanda ainihin masdarinta, asarinta, abin da ake nufi tasliya. Wato ita tasliya kuma in mun duba a cikin ma'ajimul Arabiya, abin da ake nufi da ita shine sanyaya zuciya bayan ta zafafa. Lokacin da zuciya ta shiga cikin zafi da damuwa, sai ka yi wani abin da zai sanyaya ta. To wannan shi ake kira salwatu a Larabci. To idan muka jingina kalmar salwatu da shujuni, ita kalmatu shujun a Larabci sifa ce mubalaga daga shajanu, wato baƙan ciki a hazanai da yawa. Shine a Larabci abin da ake nufi da shajanu, shine baƙin ciki mai yawa. To idan muka rakkaba ta a cikin tarkibul idafi, muka ce salwatu shujun, to abin da ake nufi da ita shine wato wani rarrashi da ɗan adam ko mawaƙin kan yi don tausasa zuciyarsa wajen kawar da damuwarsa da tabbatar da farin ciki a cikin zuciyarsa. Shehu anan yake cewa: salautu shujuni fi madihi Muhammadin, fazaha shujuni wasururu ata iwadu. Wato shehu yana cewa na tafiyar da dukkan bakan ciki da suke cikin zuciyata da damuwar da take cikin zuciyata da yaban manzan Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Ya ce a nan bayan na yi ta yabo a cikin wannan diwani, shine sai Allah ya tafiyar da bakan cikin nan, ya kawo farin ciki cikin zuciyata, shine madadin waccan damuwa. Manazarta sun fassara wannan da cewa shehu ya faɗi wannan magana ne yayin da ya samu damuwar yankewar ziyara ta ɗan wani lokaci, don bisa ga al'adarsa a kowace shekara aƙalla yakan ziyarci manzo Allah sau biyu. To sai aka samu tsawon wani lokaci bai samu ya je wannan ziyara ba. Wannan ziyara da ta ɗauke shi lokaci bai je ya yi ba, shine a wannan tsakanin ya wallafa wannan diwanin da ya ambace shi da suna Salwatu Shujuni, kamar yadda wannan suna ya zo a cikin diwanin, don ya lallashi zuciyarsa saboda rashin samun damar ziyara ga habibinsa. Wannan kuma wata naza'a ce sufiya, wanda duk wanda tafiyarsa ta yi nisa a cikin sufanci yana da wani zauƙi na soyayya ga ainihin manzo sallallahu ta'ala alaihi wasallam, tunda shi ne wasilarsa zuwa hadarar ilahiyya. To shehu a wannan fage ya yi amfani da wasu baitoci daga cikin wannan diwani a lokacin da yake cikin wannan damuwa ta rashin samun damar ziyara. To sai kuma mu faɗo, wannan shine abin da wannan diwani ya kunsha. Diwanin yana da wato kasidu sun kai guda 30, yana da baitoci wanda yana da baitoci shi wannan diwanin sun kai misalin 800 da wani abu. Sannan ya jeranta baitocinsa ne da waƙoƙinsa a cikin wannan diwani a bisa tsarinsa na alifun ba'un, tartibul alfiba'i, a kansa ya jero diwanin. Kuma shi wannan diwani shine na uku a cikin ziran diwanonin da aka hada guda ɗaya, aka kira su Majmu'u Dawawini Sheikh. A wata wayar an ce shida ne, wasu kuma sun ce wato ainihin takwas ne. To fa mahma yakun min amrin, to shi dai wannan diwani na Salwatu Shujun shine na uku, kuma ya masa take da Salwatu Shujuni fi madahi nabiyil ma'amuni, wato shine wato ainihin abin da yake sanyaya zuciyarsa a wajen yaban manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi.